أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin buɗe harkoki. Sirrin buɗin harkoki. Idan ya kasance kana harkoki amma baka ganewa, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, insha Allah, Allah Ubangiji zai buɗe maka harkokinka da zaka ringa samun alkhairai bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin ba shi da wuya, sai dai zafi. Idan ka yi shi zaka gode wa Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa sun fara da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yi wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun wato ganyen tumfafiya guda ɗaya, guda ɗaya kawai ake samowa. Amma ranar Litinin ake yin wannan sirrin, ranar Litinin da safe. A ranar Litinin da safe sai ka je wajen tumfafiya, sai ka tsinko ganyen tumfafiya guda ɗaya, ƙulli ɗaya kawai za ka tsinka. Idan ka cire wannan ganyen guda ɗaya, sannan sai ka ɗau gida, sai ka samu namijin goro cikakke. Namijin goro cikakke za ka samu. Idan ka samu wannan namijin goron, sai ka haɗa tare da wannan ganyen tumfafiya ɗin nan, sai ka dake shi, ka dake shi sosai, yayi luki-luki sosai, ka dake shi a cikin turmi. Idan ka gama dake shi, ya yi gari sosai, sannan sai ka sami sabulu kaɗan, ko sabulun Ghana, ko farin sabulu, ko baƙin sabulu ya kasance, ko sabulun salo, ya kasance sabulu kaɗan, sai ka kwaɓa da wannan abun da ka daka, sai ka kwaɓa shi sosai. Idan ka kwaɓa, a take kana gamawa, sai ka je ka yi wanka, sai ka samu sosonka. Amma ba wai soson da kake amfani da, za ka je ka samu soso. Idan son samu ne a samu na gargajiya, amma inda baka samu na gargajiya ba, sai ka samu na bature, sai ka manna, sai ka sa wannan sabulu a kan soson nan, sai ka je ka yi wanka da shi. Da baki ɗaya a lokaci ɗaya za ka yi amfani da sabulun. Lokaci ɗaya, dama sabulu kaɗan ne za ka yi. A lokaci ɗaya ne za ka je ka yi amfani da sabulun, ka yi wanka da shi a lokaci ɗaya. Kana gamawa, kana gama wankan, sai ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka yi nafila raka'a biyu. A kowace raka bayan Fatiha za ka iya karanta abin da ya sawwaka daga Alkur'ani mai girma. Idan ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah kafa 100, sannan sai ka yi ya latifu. Amma ya latifu da ake yi, akwai yadda ake yin sa. Za ka ɗau adadin 129, adadin 129, sai ka lissafa sunanka da sunan mahaifiyarka, sai ka tara shi da wannan 129. Idan ka tara su, sannan sai ka ruɓanya shi sau bakwai. Misali, idan aka ce wai adadin sunana da na mahaifiyata aka ce wai 150 ne, sai a ɗau 150 sai a tara da 129, kaga zai zamanto 179 kenan. Ina fatan gane. Sai ka ce 179 sau bakwai, abun da ya bayar shine ya latifin da za ka yi. Ina fata an gane. 129 tare sai ka tara shi da, idan ka lissafa adadin sunanka da na mahaifiyarka, sai ka tara su da 129, sannan sai ka ruɓanya shi sau bakwai.
Abin da ya bayar shine adadin Ya Latifun da zaka yi. Idan ka gama yin wannan Ya Latifu, sai ka daga hannu, sai ka roƙa arziki, ka roƙa buɗe duk buƙata na alkhairi. Allah ban ya buɗe maka harkokinka, sai ka roƙa. In Allah ya so ya sai ka ji daɗi. Wannan idan ka yi shi sau ɗaya shikenan. Idan ka ga dama za ka iya yin shi ko bayan sati, ko duk sati, kuma ko bayan sati 2 ka ringa yi sau ɗaya, ko a wata ka ringa yi sau ɗaya. Amma wannan sirrin na buɗe harka ne sosai. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma wannan watan da muke ciki, dukkanin ibadun da za mu haiwatar a cikinsa, Allah Ubangiji ya amsa mana. Kuma Allah Ubangiji ya sanya mu a cikin wanda za yanta a cikin wannan wata mai alfarma, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.